الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke gabatar da bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin wannan tasha ta Wisal Hausa TV mai albarka. Idan ba a manta ba, a darasin da suka gabata mun faro bayani akan sauƙi a cikin addinin Musulunci, inda muka ce sauƙi a cikin addinin Musulunci ya kasu kaso biyu. Akwai sauƙi na dindindin wanda tun da farko Allah Subhanahu wa ta'ala lokacin da zai shar'anta shari'a, to ya shar'anta ta yadda kowa daga cikin 'yan adam zai iya aikatawa. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ma'ana Allah baya kallafa wa rai, baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yuridullahu bikumul yusra, Allah yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikumul usra, Allah baya nufin tsanani gare ku. Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya shari'a ta zama mai sauƙi. Saboda haka shi yasa za ka ga cewa dukkan abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shar'anta, to abin da yake ci na lokacin ɗan adam ɗan kaɗan ne. Yanzu idan ka kalli sallah, abin da take ci gaba ɗaya bai wuce awa ɗaya ba a cikin awa 24. Idan ka kalli zakka, za ka ga cewa abin da ake ansa daga cikin dukiyar ɗan adam ɗan kaɗan ne. Yanzu idan ka kalli a zakkar kuɗi, za ka ga gaba ɗaya ana ansa 1 bisa 40 ne. Saboda yanzu misali mutum ba zai fara fitar da zakka ba sai ya mallaki sama da naira 500,000. A cikin naira 500,000 ɗin nan kuma zai kasa ne gida 40 sai ya ba da kashi ɗaya. Zai kasa gida 40 sai ya ba da kashi ɗaya. Saboda haka abin da mutum yake bayarwa a cikin dukiyar da ya mallaka za ka ga ɗan kaɗan ne kuma ba shi da yawa. Sannan idan ka zo a azumi, shi ma za ka ga cewa Allah Maɗaukakin sarki ya nemi mutum ya azumi ne na wata ɗaya a cikin wata 12. In ka zo hajji, za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala bai wajabta shi a cikin rayuwa ba sai sau ɗaya. Sannan kuma a cikin rayuwar mutum zai yi kwana 5 ne kacal a cikin shekara ɗayan da zai yi sau ɗaya a rayuwarsa. Akwai sauƙi wanda yake zuwa saboda sababi, ta yadda duk lokacin da wani abu ya haɗu da mutum, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai sake sauƙaƙa masa shari'a, zai sake ba shi dama ya yi wasu abubuwan cikin rangwame. Inda muka yi bayani akan ƙa'idoji da yawa waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci. Daga ciki mun yi bayani akan ƙa'idar al'ikra, inda muka yi bayani cewa duk lokacin da aka takura wa mutum, to Allah Subhanahu wa ta'ala yana iya masa rangwame. Saboda haka yanzu idan mutum ya saki matarsa ta hanyar wani ya takura masa, to matar bata saku ba. A haka nan mun yi bayani cewa idan mutum ya shiga larura, nan ma Allah Subhanahu wa ta'ala yana iya halatta masa abubuwan da ya haramta masa, kamar mutumin da ya shaƙe ya rasa ruwa a kusa da shi, idan da akwai kwalbar giya zai iya ɗaukar ta ya kora ya sha maƙwalwa ɗaya ko kuma biyu domin wannan giyar ta tafi. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani akan wasu daga cikin ƙa'idoji masu mahimmanci waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci da kuma mahimmancinsa a cikin rayuwar 'yan adam. Wannan ƙa'idar tana cewa la tasihhul wasiyyatu bi kullil mal, bai halatta a yi wasiya da dukkan dukiya ba. Saboda haka lokacin da mutum ya zo zai rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya halatta masa ya yi wasiya da wani ɓangare na dukiyarsa, ba don wani abu ba illa saboda ya cike guraben Naƙasin da ya samu a rayuwarsa na sakaci da ya yi wajen ciyar da dukiyarsa saboda Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma saboda maslaha ta bayi wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake lura da ita lokacin da zai shar'anta hukunce-hukunce, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta wa ɗan adam ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa. Saboda me? Saboda kada ya cutar da magadansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa wajen Sa'ad bin Abi Waqqas, sai Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa a lokacin bashi da lafiya, yake cewa ya manzan Allah, ina so zan yi wasiya da dukkan dukiyata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kada ka yi. Sai ya ce ina so zan yi wasiya da rabin dukiyata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kada ka yi. Sai ce ya manzan Allah, ina so zan yi wasiya da 1/3 dukiyata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa athuluthu wathuluthu kathir. Thulusi ma'ana yanzu da 1/3 za ka yi wasiya, ai 1/3 ma yana da yawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innaka in tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna nas. Ka bar mutanenka, ka bar magadanka mawadata, ya fi ka bar su a talakawa suna bibiyar abin da yake hannun mutane. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan gurin ya hana shi ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa, ya hana shi ya yi wasiya da rabin dukiyarsa. Hatta 1/3 ma wasu malaman sun fahimta a maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abin da ya fi shine kar mutum ya yi wasiya da 1/3, kamata ya yi mutum ya yi wasiya da 1/4 na dukiyarsa. A dalili na biyu daga cikin dalilan da suke nuna cewa bai halatta mutum ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa ba shine abin da aka rawaito daga Imran bin Hussein cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labari cewa wani mutum yana da bayi guda shida, ya 'yanta su dukkansu dab da zai mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya je ya tara waɗannan bayin guda shida, sai ya musu ƙuri'a, sai ya zaɓi guda biyu ya 'yanta su, ragowar guda huɗun kuma ya mayar da su cikin bauta. Sannan ya gaya wa mutumin kakkausar magana. Me yasa? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin tausayin magadan mutumin waɗanda zai bari, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya so su zo suna cikin bibiyar mutane, baya so su kasance cikin talauci. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idojin da suke nuna sauƙi, tana daga cikin ƙa'idojin da suke ɗauke ƙunci ga mutane. Saboda haka wannan ƙa'idar tana nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya haramta cuta da irin yadda addinin Musulunci ya lura da maslahohin bayi. La tasihhu alwasiyatu bi kulli mal. Bai halatta ba, bai inganta ba mutum ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa. Sai dai malamai suna cewa akwai gurare guda biyu waɗanda ya halatta mutum ya yi wasiya da dukkanin dukiyarsa. Guri na farko shine idan ya kasance magada suka halatta hakan. Magada suna so mahaifinsu ya samu lada mai yawa, sai suka ce mu gaba ɗaya mun sayar da rabonmu na gado, saboda haka ka je ka yi wasiya da dukkan dukiyarka. Abin da malamai suke cewa a nan gurin shine a daidai nan gurin wasiya ta halatta. Guri na biyu shine idan ya zama cewa mutumin ba shi da magada, saboda a nan gurin babu maganar cutarwa a ciki. To a nan gurin ma malamai suna cewa ya halatta ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa saboda ba shi da wasu magada waɗanda za su iya gadar abin da ya bari. Wannan ƙa'idar, kamar yadda muka faɗa, tana nuna mana sauƙi wanda yake cikin addinin Musulunci. Saboda haka tana da alaƙa mafi kusa da manufofin shari'a, saboda yana daga cikin manyan manufofin shari'a shine sauƙaƙawa bayi. Ƙa'ida ta gaba ita ce tana cewa la zamana alal qadi idza akhta'a. La zamana alal qadi idza akhta'a. Ma'anar wannan ƙa'ida shine Duk lokacin da alƙali ya yi kuskure lokacin da yake yanke hukunci, to babu biyan abin da ya salwanta a kan shi. Ma'ana idan alƙali ya yi kuskure a lokacin da yake yin hukunci ga mutane, to duk abin da aka samu na salwantar dukiya ko kuma wani abu makamancin haka, to ba zai biya ba. Amma da sharaɗin ya zama ba ya yi hukunci ba ne na son zuciya ko kuma ya yi hukunci ba tare da ilimi ba, ma'ana ya san bai san abin ba sai hukunci, daga baya aka gane kuskure ne. Wannan ƙa'idar ta la zamana alal qadi idza akhta'a, wato idan alƙali yayi kuskure ba zai biya abin da aka samu na salwantar dukiya ba. Ita ma tana nuna mana sauƙin addinin Musulunci, tana nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi kuma bai zalunce su ba. Wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suke cewa, akwai dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke tabbatar da ita. Daga cikin dalilan da suke tabbatar da wannan ƙa'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi: "Innakum takhtasimuna ilayya", tabbas ku kuna kawo ƙara zuwa gare ni, kuna kawo husumar da ta faru tsakaninku wajena. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa: "Wala alla ba'dakum", babu mamaki wani sashi daga cikinku, an yakuna alhana bi hujjatihi min ba'd, ya zama ya fi wani sashi kaifin hujja. Fa aqdi lahu ala nahwi ma asma, sai in yi masa hukunci ala nahwi ma asma, a bisa gwargwadon abin da na ji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to amma fa yadda abin yake shine duk mutumin da na yanko masa wani haƙƙi daga cikin haƙƙin ɗan uwansa, to ya sani wuta yake ansa. Don haka ni zan yi hukunci ne da zahiri. A cikin wannan hadisin za mu fahimci cewa alƙali yana iya yin kuskure lokacin da yake yin hukunci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin ya tabbatar da cewa zai iya yin hukunci ya yi kuskure. Saboda me? Saboda zai dogara ne da abin da ya ji na zahiri. A lokacin da yake sauraron masu kawo ƙara, za a iya samun wani yana da kaifin baki yadda zai yi bayani sosai ta yadda za a iya tunanin shi ne ya fi gaskiya. Saboda haka kaga wannan yana nuna mana cewa alƙali yana iya yin kuskure. Sannan abu na biyu wanda yake da alaƙa da wannan ƙa'idar a cikin wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nuna cewa shi ne zai biya abin ba idan aka samu. A'a, babu wani dalili da yake nuna cewa shi ne zai biya. Don haka sai mu fahimci cewa duk lokacin da alƙali ya yi kuskure, in dai ba da gangan ya yi ba, bai kuma yi nufin zalunci ba, to ƙarshe ba zai biya abin da ya salwanta na dukiya ba. Wanda zai biya abin da ya salwanta na dukiya shine wa? Shine a shaidu waɗanda suka yi kuskure wajen kawo shaidu, a wajen kawo shaida ko kuma wani abu makamancin haka. A wannan ƙa'idar tana da dalilai da yawa. Daga cikin dalilanta shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idza hakama al-hakimu, idan alƙali ya yi hukunci, fajtahada, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, thumma asaba, sannan ya yi daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falahu ajran, to yana da lada guda biyu. Wa idza hakama, idan kuma ya yi hukunci, fajtahada, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kaiwa zuwa gaskiya, fa akhta'a, sai ya yi kuskure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falahu ajrun wahid, yana da lada guda ɗaya. Kaga wannan yake nuna mana cewa tabbas duk lokacin da alƙali ya yi kuskure to yana da lada. Kaga in dai yana da lada, to ba za a lazimta masa ya biya abin da aka samu na salwantar dukiya ba. Yana daga cikin hujjojin da malamai suka kafa akan wannan ƙa'idar shine Saidina Ali a zamaninsa akwai wasu mutum biyu da suka zo suka ba da shaida cewa wani ya yi sata. Sun zo sun ba da shaida cewa wani ya yi sata. Da suka zo suka ba da shaida cewa wani ya yi sata, sai Saidina Ali ya yanke masa hannu. Bayan ya yanke masa hannu, sai ya bayyana cewa sun sake zuwa sun kawo masa wani cewa gashi shine ya yi sata, ma'ana wancan kuskure suka yi.
Sayyidina Ali sai ya umarce su da cewa su biya diyya, kuma ya ce musu idan da na san kun yi ganganci a cikin abin da kuka ba da labari na farko, to da na yanke muku hannu kuma. Kaga a nan gurin mahallu shahid a nan gurin shine a Sayyidina Ali a nan gurin bai ɗauki asarar da ta faru ba na salwantar hannun wancan mutumin. A'a, shaidun ya ɗorawa a asarar da aka yi. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa la zamana alal qadi idza akhta, ma'ana duk lokacin da alƙali ya zama cewa ya yi kuskure, to ba zai biya wannan abin da ya salwanta na dukiya ba. Yana daga cikin hujjojin wannan ka'idar, kamar yadda malamai suka faɗa, shine idan da a ce duk lokacin da alƙali ya yi kuskure za a ɗora masa cewa shine zai biya abin da ya salwanta na dukiya, to da hakan ya jawo mutane da yawa sun guji alƙalanci. Saboda me? Saboda kowa zai ga cewa duk asarar da ta faru ƙarshe shi za a ɗorawa. Saboda haka wannan sai ya sa sai ya guji alƙalanci, sai ya ga kawai gwamma ya tsaya ya yi wata sana'ar. To duk lokacin da aka rasa waɗanda za su yi alƙalanci, to haƙƙoƙin mutane da yawa za su tozarta. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan ƙa'ida ta la zamana alal qadi idza akhta'a, ma'ana duk lokacin da alƙali ya yi kuskure to ba zai biya wannan abin da ya salwanta na dukiya ba. Ƙa'ida ta gaba da za mu bayani a kanta shine laisa lin najasati fil batini hukumun najasa. Laisa lin najasati fil batini hukumun najasa, ma'ana najasa a cikin ciki ba ta ɗaukar hukunce-hukuncen najasa. Ma'ana duk najasar da bata fito ba to ba sunanta najasa ba. Saboda me? Saboda galiban ɗan adam ba a rasa kashi a cikin cikinsa. Saboda haka duk lokacin haka nan ba a rasa fitsari a cikin al'aurarsa. Saboda haka duk najasar da bata fito waje ba to ba ta ɗaukar hukuncin najasa. Abin da wannan ƙa'idar take nufi shine duk lokacin da mutum yake jin ba haya a cikin cikinsa ko kuma yake jin fitsari a cikin al'aurarsa, to wannan ba hayan a cikin cikinsa ba shi da hukuncin najasa. Don haka idan da a ce mutum zai yi sallah yana jin ba haya, matuƙar ba hayan nan bai hana shi ya cika ruku'u ba ko kuma ya hana sujjada ba, kamar yadda shine ƙaulin mafiya yawan malamai, to sallarsa ta yi. Wannan ƙa'idar ita ma tana daga cikin ƙa'idoji waɗanda suke nuna mana sauƙin da yake cikin addinin Musulunci. Saboda idan da an ce duk lokacin da mutum yake jin ba haya ko kuma duk lokacin da yake jin fitsari, to a wannan fitsarin yana da hukuncin najasa, to da sai ya zama cewa rayuwar mutane ta yi wahala. Sai ya zama duk lokacin da zai yi sallah dole sai ya fitar da duk abin da yake cikinsa, wannan kuma zai zama akwai wahala a ciki. Saboda haka wannan ƙa'ida tana cewa an-najasatu fil batini laysa laha hukumun najasa. Ma'ana duk lokacin da najasa take cikin ciki, take cikin a jikin ɗan adam, to wannan ba sunanta najasa ba. Wannan yasa ko da tsarkin ba haya mutum ya zo, to zai wanke abin da yake waje ne kawai. Kamar yadda mai risala yake cewa walaisa alaihi ghaslu ma batana min al-makhrajain. Wanke abin da yake cikin a wanke abin da ya ɓuya na daga mafita guda biyu bai wajaba ga mutum ba. Saboda haka ba wajibi ba ne ga mutum a ce ya wanke dukkan abin da ya ɓuya na daga mafitan nan guda biyu. Wannan ƙa'idar daga cikin dalilan da malamai suka kafa mata hujja shine hadisin Umama, wanda a hadisin Umama kamar yadda ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke ta yana yin sallah, idan zai yi sujjada sai ya ajiye ta, idan ya tashi sai ya ɗauke ta. Wannan yana daga cikin hadisan da malamai suke kafa hujja da shi cewa annajasatu Fil batini laysa laha hukumun najasa. Saboda duk lokacin da mutum yake ɗaukar ɗan adam, to ɗan adam ɗin nan ba zai rasa ba haya ko kuma fitsari a cikin cikinsa ba. To amma kuma duk da haka wannan ya nuna cewa sallarsa ta yi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah yana riƙe da jikanyarsa kuma sallarsa ta yi, tunda ba a ga ya sake sallar ba. Wannan ƙa'ida tana daga cikin ƙa'idojin da za su nuna mana sauƙin addinin Musulunci, saboda kamar yadda aka rawaito daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyya yana cewa ba wai dan ba najasa ba ce, a'a, kawai dai an yi afuwa ne saboda rabuwa da ita zai yi wahala. A cikin wannan darasi mai albarka mun yi bayani akan ƙa'idoji muhimmai waɗanda suke nuna sauƙin addinin Musulunci. Ƙa'idar farko tana cewa la tasihhu alwasiyatu bi kulli mal, ma'ana bai halatta mutum ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa ba, ko da ya yi ma kuma bata inganta ba. An kafa hujja da dalilai masu ɗimbin yawa waɗanda suke nuna tabbacin wannan ƙa'ida. Daga cikin dalilai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya yi wasiya da dukkan dukiyarsa a lokacin da ya yi rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaishe shi, sai ya ce masa yana so zai yi wasiya da dukkan dukiyarsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a, sai ya ce to zai yi wasiya da rabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai a'a, sai ya ce to zai yi wasiya da 1/3. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ai 1/3 yana da yawa, domin ka bar a iyalanka magadanka cikin wadata ya fi ka ba su suna bibiyar abin da yake hannun mutane. Sai dai malamai suna cewa akwai gurare guda biyu waɗanda suka halatta a yi wasiya da dukkan dukiya. Guri na farko shine idan ya zama cewa magada sun halatta hakan. Guri na biyu shine idan ya zama cewa mutum ba shi da magada kwata-kwata. Ƙa'ida ta gaba da muka yi bayani a kanta shine la zamana lil qadi idza akhta, ma'ana duk lokacin da alƙali ya yi kuskure to ba zai biya abin da aka samu na asara ba. Duk lokacin da alƙali ya zama cewa ya yi kuskure to ba zai biya abin da aka samu na salwantar dukiya ba. Malamai suna cewa wannan ƙa'idar tana da dalilai masu ɗimbin yawa. Daga cikin dalilai shine lokacin da Sayyidina Ali radiyallahu anhu wasu suka zo suka ba da shaida cewa wani ya yi sata ya yanke masa hannu. Daga baya sai suka sake kawo wani mutumin suka ce shi ne ya yi sata ba wancan ba. Sai Sayyidina Ali sai ya umarce su da su biya diyya, amma bai ɗora wa wancan na farkon, bai ɗora wa kanshi biyan diyya ba. Bai ɗora wa kanshi biyan diyya ba, sai ya ɗora wa waɗanda suka kawo shaidar biyan diyya. Ya ce musu kuma idan da a ce na san kun yi kuskure to da na, idan da a ce na san ganganci kuka yi to da na wajabta muku ku biya, da sai na yanke muku hannu kuma. Daga cikin dalilan wannan ƙa'idar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kuskuren alƙali, ma'ana alƙali yana iya yin kuskure, saboda a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan alƙali ya yi hukunci sai ya yi kuskure, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa to yana da lada guda ɗaya. Sai dai malamai suna cewa akwai guraren da idan alƙali ya yi kuskure zai biya. Daga cikin waɗannan guraren shine suka ce idan ya yi nufin zalunci a lokacin da yake hukunci, saboda haka daga baya idan ya bayyana cewa dukiya ta salwanta ta hanyar wannan hukuncin nasa to dole ya biya. Guri na biyu shine idan ya zama cewa ya yi hukunci ne ba da ilimi ba, nan ma zai biya abin da aka samu na salwantar dukiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Mun yi bayani akan ƙa'ida ta uku shine annajasatu laysa laha hukumun najasati fil batin, ma'ana duk lokacin da najasa take cikin jikin ɗan adam to wannan najasa ba ta ɗaukar hukunce-hukuncen najasa. Saboda haka ya halatta ga mutum ya yi sallah yana jin bahaya Matuƙar wannan ba hayan bai takura masa ta yadda zai kasa cika rukunan sallah ba, kamar yadda ya halatta mutum ya yi sallah in yana jin fitsari wanda yake ba mai tsanani ba. Sannan ya halatta mutum ya yi sallah yana riƙe da yaro, duk da cewa yaron nan ba zai rasa ba haya ko kuma fitsari a cikin cikinsa ba. Saboda wannan ƙa'idar ta nuna sauƙin addinin Musulunci, shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yassara wa bayi wannan hukuncin. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Godiya ta musamman ga gidan tibin Hausa Wisal TV wanda yake watsa shirye-shirye. Insha Allahu ta'ala za mu haɗa wasu darussan na gaba. Kafin wannan lokacin da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا